Ministan tsaron China Li Shangfu ya ce ƙasar na fatan aiki da Rasha domin samun alaƙar kud da kud tsakanin sojojin ƙasashen biyu. Kafar yaɗa labaran China ta ambato shi yana faɗin hakan kwana guda bayan gana da shugaba Vladimir Putin ya yi. Mr. Li ɗin ya ƙara da cewa Rasha da China ka iya haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ba da gudunmawar tabbatar da tsaro a duniya.
Just last night and here in Asia, we had the meeting of the foreign ministers for the G7.
Sai dai wakilar BBC ta ce a jiya sun waye gari da taron ministocin harkokin wajen ƙasashen Asiya na G7, inda Joseph Borrell na Tarayyar Turai ya ce China tana da damar zaɓar aminanta, to amma kuma ta daina matsawa waɗanda ba su amince da tsarin nata ba. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara danko tun bayan mamayar Ukraine. Jirgin ruwan yaƙi mallakin Amurka mai suna Milius ya keta tekun Taiwan kwanaki kaɗan bayan China ta kammala atisayen soji da baje kolin makaman yaƙi. Za dai a ci gaba da ganin jirgin ruwan wato sojin na Amurka a wannan yanki akai-akai. Kawo yanzu Beijing bata ce uffan kan hakan ba a tekun da take ikirarin mallakinta ne. A nata ɓangaren, Taiwan ta ce sojin China sun ci gaba da harkokinsu a iyakokin biyu tun baya kammala wannan atisaye. Da safiyar yau Litinin kuma ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da ganin jirage 18 mallakin China da kuma wasu huɗu da ke sintiri a cikin teku. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta soki matakin gwamnatin Birtaniya kan shirin ba da diyya ga mutanen da aka yi zargin 'yanci rani ne waɗanda suka shiga ƙasar daga ƙasashe renon Ingila shekaru 10 da suka gabata. Ƙungiyar ta ce mutanen da ke cikin shirin na dambarwar Windrush na fuskantar matsaloli da dama. Sun kuma yi kiran a miƙa ragamar hannun wata ƙungiya mai zaman kanta domin sauƙaƙa musu. Waɗanda lamarin ya shafa dai sun ce an yi musu tayin diya kan wulaƙancin da aka yi musu. A nata ɓangaren, gwamnatin Birtaniya ta ce a shirye take ta gyara kuskuren da aka yi, kuma kawo yanzu an biya diyyar sama da dala miliyan 800 ga mutanen. Mai fafutukar siyasar nan ɗan Myanmar ya shaida BBC har yanzu 'yan ƙasar sun ki amincewa da mulkin mulaka'un da ake musu shekaru 2 bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. A watan Nuwambar bara ne dai aka saki Mayaye daga gidan kaso inda ake tsare da shi tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Aung San Suu Kyi daga mukami.
ဒီအာဏာသိမ်းဖြစ်စဉ်ဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့မြန်မာပြည်သူရဲ့
After the coup, all hope in the people.
Ya ce duk wani fata da 'yan ƙasar ke da shi ya rushe tun bayan juyin mulkin, sun zaɓi ɗaukar makamai tun da an haramta musu zanga-zangar lumana. A ziyarar farko da wakilin BBC ya kai a ƙasar ta Myanmar tun bayan wannan juyin mulkin, an hana shi tuntuɓar 'yan adawa, ana kuma sanya ido kan duk wani motsinsa da wuraren da ba shi da ikon ziyarta. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Sudan. Yayin da ake ci gaba da faɗa tsakanin sojin gwamnatin Sudan da sojin da ba na gwamnati ba, a lamarin da ya bayyana ƙarara yunkurin juyin mulki ne. Ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a jami'o'i daban-daban a ƙasar sun bayyana halin da suka samu kansu a ciki a wannan lokacin. Ta wayar tarho na tattauna da Muhammad Nura Bello, shugaban ƙungiyar ɗalibai na jami'ar Sudan International University a birnin Khartoum, ga kuma abin da ya shaida mun.
Gaskiya mun samu kanmu cikin hali na ɗarɗar, kasancewar da ranar Asabar ko da na tashi kawai sai na ji shooting all around. Duba waya sai nake ganin messages da calls cewa ai akwai faɗace-faɗace da yake faruwa a cikin gari da kuma zagayen, kasancewar muna tare muna kusan kamar akwai wasu 'yan dai base base haka na sojoji.
Ka yi magana da wasu daga cikin abokai ko kuma ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a nan Sudan ɗin, musamman ma a Khartoum?
Eh, dama muna gaskiya magana da 'yan uwanmu ɗalibai. Matsayin president ko kuma representative ko mai wakiltan ɗalibai, dole kai tunanin ya yanayin sauran ɗalibai yake da kuma waɗanda za su iya kira domin su ji ya lamari yake.
Da kuka tuntuɓi juna, wani hali suke ciki?
Dama abin da ke akwai, ke ga akwai yanayi na jin tsoro da firgici na tun bai saba ganin kanshi cikin irin yanayi na tashin bama-bamai. To kuma alhamdulillah muna magana da juna, muna da group wanda Bayan awa 24 huɗu haka ko kamin nan ma, muna ƙoƙari mu yi briefing ɗin junanmu akan yanayin da ake ciki.
Akwai wasu daga cikin ɗalibai da ka sani ko kuma na sauran waɗansu jami'o'i a nan Sudan ɗin da aka ce ko wani abu ya same su a wannan yamutsi da ake ciki?
Gaskiya alhamdulillahi, babu wani daga cikin ɗalibi 'yan Najeriya da waɗanda muka ji an ce wani abu ya sama. Mun yi ƙoƙari, shugabannin makarantun ne da yawa sun tutura wasiƙoƙi zuwa ga ɗalibansu cewa kowa ya tsaya gida.
Akwai wani taimako misali daga ofishin diplomasiyar Najeriya da ke nan Khartoum ya muku wala Allah, ko kuma kun tuntuɓe su ko su sun tuntuɓe ku?
Eh, muna tuntuɓar su, suna tuntuɓar mu kuma sun ce muna mu kwantar da hankalinmu, insha Allah in akwai wani abu za su neme mu, in kuma mu ma mun samu wani abu mu neme su.
Yanzu menene fatan ku a wannan yanayi da ake ciki?
To gaskiya fatan mu dai, kasancewar mu ɗalibai ne, muna neman Allah ya kawo daidaituwa, a samu dai a sasanta, mutane su ci gaba da karatuttukansu.
Misali in aka baku zaɓin dawowa gida, in aka samu wata kafa, za ku amince ku dawo gida har sai lamura sun daidaita?
A halin yanzu ɗalibai da yawa hankalinsu ba a kwance yake ba, da sauran ma iyayen ɗalibai su suna kiran mu ma cewa dan Allah idan da dama a yi ƙoƙari a yi magana da dukan jakadun Najeriya da duk wasu abubuwa, a roƙa dai akan cewa mutane su koma gida. Mu karan kanmu dai muna so mu koma, kasancewar yanzu wuri ne wurin da ba ƙasar ku ba, babu baka da tabbacin shi ya tsaron yake, ko kuma kasancewa ko ina kana jin harbe-harben bindigogi da makamantansu. Akwai matsalar abinci, akwai matsalar ruwa, baka san ya za ta iya kasancewa ba, akwai matsalar wuta. Dole muna neman inda yadda za a yi da gwamnati da duk wasu masu ruwa da tsaki su taimaka domin mu dai mu samu mu koma gida. In ya so idan Allah ya sa an samu daidaituwa, mu samu mu dawo mu ci gaba da karatukanmu.
Muhammad Nura Bello, shugaban ƙungiyar ɗalibai na Jami'ar Sudan International University kenan. To idan an jima kuma a cikin shirin hantsi za ku ji halin da ɗaliban Najeriya mazauna Omdurman ke ciki a ƙasar ta Sudan. Idan shirin namu ya zo Najeriya kan batun siyasa, kallo ya koma kan hukumar zaɓen ƙasar domin ganin yadda za ta warware dambarwa da ta dabaibaye sakamakon zaɓen gwamna a jihar Adamawa. A jiya ne dai hedikwatar hukumar zaɓen ta dakatar da sanar da sakamakon zaɓen gwamnan bayan kwamishinan ta na jihar ya sanar da Aisha Dahiru Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara ana tsakiyar tattara alkaliman sakamakon zaɓen. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Al'ummar jihar Adamawa da kuma 'yan Najeriya da dama sun kwana suna dakon hedkwatar hukumar zaɓen ƙasar, wadda ta dakatar da tattara sakamakon kwantan zaɓen gwamna da aka yi a jihar, bayan shugaban hukumar zaɓen a jihar, Barista Yunusa Hudu, kamar yadda hedkwatar ta ce, ya yi wa matakan sanar da sakamakon hawan kawara. Ya sanar da Sanata Aishatu Dahiru Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara bayan an haɗa sakamakon ƙananan hukumomi 10, ana jiran sakamakon ragowar 10. Hedkwatar hukumar zaɓen Najeriya ta yi watsi da sanarwar, tana cewa ba shi da hurumin sanar da sakamakon tunda aiki ne na babban malamin zaɓe. Kuma daga nan hukumar zaɓen ta buƙaci shugaban nata a jihar Adamawa da wasu jami'an nata da suka je aikin zaɓen da su koma, tana neman su. Kamar wasu magoya bayansa da dama, Gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawan, wanda ke neman wa'adi na biyu, ya yaba da matakan da hukumar zaɓen ta ɗauka.
INEC ta riga ta ɗauki matsaya, ta faɗa abin da ya kamata a yi. Mu kuma a matsayinmu na shugabanni da masu bin doka, za mu jira mu saurara action da INEC za ta ɗauka next, don ba a nan suka fara ba, kuma ba nan zai zama ƙarshe ba. Kowa ya yi hankuri, zaɓe an rige an gama zaɓe, sakamakon zaɓe kuma in Allah da za a dawo a karasa shi. Shugaba da Allah ya zaɓa kuma Ubangiji zai bayanar da shi.
Su ma jami'an da suka je aikin sa ido a kan zaɓen, ciki har da na ƙasashen waje, sun ji takaicin yadda aka saba wa ka'ida wajen sanar da sakamakon zaɓen. Mark Uzak na cikin masu sa ido a kan zaɓen.
From visiting the polling stations yesterday, I was very, very encouraged. And then this morning to find out that something had derailed that.
Ya ce abin da muka gani lokacin da muka ziyarci rumfunan zaɓe abu ne da ke ƙara ƙwarin gwiwa. Sai gashi da safiyar nan kuma muka fahimci cewa an saki hanya, an saba ka'idojin sanar da sakamako. Abin takaici ne, an yi zaɓe na gaskiya, komai ya tafi daidai. Ya kamata a kammala kidayar sakamakon na ƙananan hukumomi 10 da suka rage domin a samu cikakken sakamakon zaɓe.
10 local governments should be completed to
Wa alaikum salam.